Akwai wanda ya zo ya tambaye, ya same ni, ina zaune a ofis, ya ce to malam, ni ga abin da ya same ni. Kafin ya zo a ofis ɗin a waya ya kira ni, ya ce shi fa ya ga wani abu ya bashi mamaki. Na ce me ya faru? Ya ce ya bar iyalinsa a gida, ya fita lafiya, sai da ya dawo ba ta yi abinci ba. Me yasa ba ki abinci ba? Ba mai. Kuma ya ce akwai shago a kusa da mu, ko ba ni da kuɗi nan ake karɓan abin da ake buƙata in na zo in biya. Sai gashi ba ta yi abinci ba. Me yasa baki ba? Ba mai. Me yasa baki aika an karbo ba? Sai matan nan ta tunzura. Shikenan fa sai maganganu, ta zo ta cikume shi. Ƙarshe in gaya muku, ta yage masa riga, ta ce sai ka sake ni, sai ya sake ta. To dama yana da mata biyu gida daban-daban. To tunda wannan sun yi faɗa ya sake ta, kuma dama girkinta ne. Da ya sake ta kaga zai je inda bai yi sakin ba kenan. Shikenan da ya sake ta, ta ƙyale shi, ya cire rigarsa da ta yage ya ajiye, ya ɗauko wata riga ya sa, sai ya je gidansa can. Sai ƙarfe 9 na yi, sai ta ɗauki waya ta kira shi, lafiya yau baka zo ba? Ka ji wannan magana. Da jin haka ya yi dai yadda ya ƙwace kansa wajen ba ta ansa ɗin, sai sauri ya kira ni, ya ce malam ga abin da ya faru, yadda na gaya muku na haka ya faɗa. To ya zan yi? Na ce to ina so in gan ku gobe da safe, a da yamma kai. Suka zo min da yamma, sai na ce me ya faru? Ga ta nan a gefen haguna, ga shi a gefen dama. Sai ya narecin abin da ya faru ɗin yadda na faɗa. Da ya zo kan maganan cewa ta zo ta cikume ni, sai ta ce la, sai ta ce in sake ta, sai na sake ta, sai ta fashe da kuka. Ita bata san an yi wannan abin ba. Shikenan na ce to shikenan. Bayan ya gama na ce me zaki ce? Ta ce ita bata sani ba, bata san cewa ya haka ba. Kawai dai ta san abin da ta sani, rigar da ya sa kafin su yi faɗan nan wata riga ce. To lokacin da bayan sun yi waya ɗin ya zo ya shiga gida, sai take cewa yaushe ka zo ka canza rigarka? Bata san abin da ya faru ba. Shi yasa nake cewa maza ku san matanku a hakikaninsu. Duk lokacin da ta canza to ka gane, sai dai ka kama ayatul kursiyu.